Sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda MU Hausa TV Abuja da kuma Sirrin Kasuwa TV Abuja suke gabatar muku da shi. To yau dai za mu tattauna da ciyaman na Imam Auto Motors. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da cikakken sunan kamfani daga bakinka da ma kuma wurin da kake hada-hadar harkar kasuwanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ni sunana Abdulsalam Tijjani Rabiu, amma ana ce min Imam. Sunan kamfani na Imam Auto Mart Nigeria Limited.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar kamfani.
To, tarihin kafuwar kamfani abu ne, to farko dai ni wannan sana'a da kike gani gadatta na yi. Tun mahaifina yana da rai shine na tashi na ga a gidanmu ana yin ta. Sannan kafin Allah ya masa rasuwa ya ɗaura mu a kai da ni da 'yan uwana, ba ni kaɗai ne muke yi ba, mu mutanen jihar Kano ne. Tun daga Kano muka fara, muna nan kan Abdullahi Bayero Road, nan kuma Allah ya canja mana muka taho birnin tarayya Abuja. Gashi har Allah ya zo ya buɗa mana, har Allah ya sa muka buɗe kamfani namu na kanmu.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji nau'in motocin da kuke sayarwa a wannan kamfani. Kuma shin iya sababbi kuke sayarwa ko kuma kuna sayar?
Ba irin Mu ba ma sai da sababbin motoci. Yawanci motocin da muke siyarwa wanda aka yi amfani da su ne, ana ce musu Belgium daga America. Duk motocin da kika gani a nan, tun daga kan 2025 Mercedes, Honda, Range Rover, Lexus, ba irin wadda ba ma saida. Yawanci nan da kika gani waje ne da muke ɗan yin assemble ɗin motoci, akwai kuma inda muke ajiya. Da kuma nan in ka zo, duk irin motar da kake so in ka ba mu oda muna iya kawo maka daga America. Hatta sababbin ma, da yake yanzu mutane ba sa iya siyan sabuwar mota saboda yanayin ƙasa da ta tsinci kanta. In ka so sabuwar motar ma sai dai ka zauna kai ta kallo. Waɗannan dai takumban su ne aka fi siye.
Ranka ya daɗe, wani irin ci gaba kuke bayarwa ta fannin tallafawa matasa da ba su ayyukan yi a wannan kamfani?
Muna ta ƙoƙari. Yanzu kin ga nan kamfanin ina da yara sama da guda 10 wanda suke aiki a ƙarƙashina. Amma babban abin damuwa mu gwamnati ce matsalar mu. Mu masu sana'ar mota muna samun ƙalubale sosai a wajen gwamnati. Duk inda muka je muka kasa muna neman abinci akan harkar mota, kuma za ki ga mutane da yawa, musamman masu sai da abinci, masu wankin mota, masu polish, masu gyaran mota. Ana samun mutane da yawa da muke rage wa gwamnati nauyi, wanda gwamnati ce ya dace a ce ta sama musu abin yi, amma mu muka ɗauke su. Wasu ma masu digiri ne, babu aiki, za ki ga sun zo wajen mu mun ba su aikin yi. Amma babban abu ƙalubale sai ka je ka nemi waje a nan cikin Abuja a baka da takardunka da komai, ka bi ƙa'idan mallakar wannan waje. To da wani canjin wani abu ya zo sai ka an zo an rushe maka ba notice ba komai. Wannan duk ana karya mu ne, ana kashe mana gwiwa a cikin wannan sana'a tamu. Muna son mu yi sana'ar mu faɗaɗa ta, amma kullum muna tsoro.
To ranka ya daɗe, a nan gaɓar ya kake gani a ce gwamnati za ta shigo ta duba kokenku? Kana ganin a ce abin zai fi haka?
Eh, duk duniya ƙasa in ka fito da kowace irin sana'a kake, to gwamnati tana zuwa ta shige ka, ta tallafa maka. Kuma ba ka da wajen da za ka zauna kai sana'a, ta sama maka shi. Domin ta san in ka kafu a wajen, al'ummata za su samu abin yi. Wannan sana'a ce tun daga siyo mota daga America har zuwan ta nan, Allah ne ya san kaɗai mutanen da suke cin abinci a cikinta. Sana'a ce mai albarka. Amma gwamnati ta ƙi lura da wannan abu ta shigo ta taimake mu. Tun daga kan siyo motar muke samun ƙalubale. Ka zo ka biya ƙa'idar duty ka shigo da ita. In bayan ka biya ƙa'ida in ta taho hanya kamar ka ɗauko wani abu mara kyau. Kai ta samun ƙalubale, ka biya duty, ka biya ƙa'ida, amma wani ma'aikaci ya zo ya tare ka, Shugabanninmu sun ƙi su tsaya su shiga gwamnati, su je su tsaya su kare mana 'yancinmu da haƙƙinmu. Muna samun problem da 'yan sanda, muna samun problem. Yanzu mutum zai zo wajenka ya siya mota, ya tura ma kuɗi, ya biya ka, ya tafi. Ana iya biyo ka a ce wannan kuɗi da aka baka ba mai kyau ba ne, kuɗi ne na sata. To ta yaya za ka iya gane kuɗin sata? Duk wannan muna samun mutanen da suka rasa jarinsu akan wannan suna da yawa. Ka je ka yi investing, ka kawo motoci, wani ya zo ya sai mota a wajenka. Ta yaya za ka yi masa interview ka gane wannan kuɗi mai kyau ne? Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba mu problem.
Ina mafita?
Mafita sai dai muna gaya Allah, amma wannan mutane da suka zama shugabanninmu ba sa jin tausaya mana, ba sa kuma kullum son na ƙasa ya koma sama, kullum na ƙasan ake ƙara danniya. Mafita kawai mu dai muna gaya Allah, Allah kuma mun tabbata yana kallon abin da ake, kuma dukkan tsanani akwai sauƙi a tare da shi. Wannan ƙasa tamu muna son ta, ba mu kuma da inda ya fi ta. Kuma alfarmar shugaba za a samu canji a wannan tafiya da ake ciki. Fatan mu dai yanzu abin da duk muke yi yanzu, muna cikin ƙunci a harkar ƙasar nan na harkar siye da siyarwa. Yanzu in kika zo nan wajen sai dai mu fito mu kwanta mu tafi wani ma bacci, babu cinikin, ba abin yin, ba a zuwa ma a siya saboda yanayin da ƙasa take ciki. Muna kira da gwamnati kulli yaumin ba za ta iya samarwa da duk ɗan Najeriya aikin yi ba. Amma ta irin mu 'yan kasuwa ta shigo cikinmu ta taimaka mana, to za ki ga muna ɗiban mutane kuma ana samun ragayya sosai, ana samun nauyi zai ringa yi wa gwamnati. In aka ce kowane ɗan Najeriya yanzu ya yi aikin gwamnati, gwamnati ce za ta sama ma aiki, ba za a yi aikin ba. Tun ya je ya gama digiri, ya gama, ya dawo yana zama. Duk wannan ƙungiyoyin da ka ji ana magana rashin abin yi ne. Kana da abin yin ka, in ka tashi inda za ka fita da safe, ka san inda za ka je ka ci da iyalinka. Wace ƙungiya ce za a zo a ce ka zo ka shiga za ka bi mutum? Babu.
Ranka ya daɗe, wane kira kake da shi ga matasa masu tasowa da ma yaran da kuke jagoranta a ƙarƙashi?
Ni kiran da nake da matasa, duk matashin da ya tashi ya yi ilimi, yi ilimi abu ne mai kyau, amma kar ya dogara da cewa sai gwamnati ta ba shi abin yi. Shauran ƙasashe na duniya da suka ci gaba da gaba, wani za ki ga yara 'yan firamare su suke ashana, su suke toothpick ɗin abubuwa gashi nan daban-daban da suke yi, suke iya riƙe kansu a rayuwa. Amma kulli yaumin matasanmu su sun sa rai sai aikin gwamnati. Shi sa mu kullum muke koma baya, kullum muke da marasa aikin yi, babu wani cigaba. A Najeriya yanzu babu abin da muke yi. Kullum sai dai mu shigo da kaya, babu wani abu da muke ƙirƙira. Kullum a makaranta abin da za a sa wa yaro tunani in ya gama ya zama ciyaman ko ya zama kansila ko ya zama gwamna ko ya zama. Opposite Diamond Bank, Automatic Car Wash. Sunan kamfani na Imam Auto Mart. Number waya na 08067776777. Muna sai da motoci ingantattu, lafiyayyu, kuma model na zamani, kuma motocinmu tun daga siyo mota daga America har zuwan ta nan, Allah ne ya san kaɗai mutanen da suke cin abinci a cikinta. Sana'a ce mai albarka. Amma gwamnati. Ahmadu Bello Way, opposite Diamond Bank, Automatic Car Wash. Sunan kamfani na Imam Auto Mart. Number waya na 08067776777. Muna sai da motoci ingantattu, lafiyayyu, kuma model na zamani. Kuma motocin mu, in Allah ya yarda, duk wanda ya siye su, in yi amfani da su, gobe sai ya ƙara dawowa wajen mu, insha Allah. Kuma ba irin nau'in motocin da ba ma siye. Kuma ba ma a nan ba, har a America muna iya siyo moto within wata 1 zuwa 2